Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe, kashi na 17. Kalmar da wata mata ta faɗa a daren jiya ce ta faɗo mata. Wannan shine kishiyar Baɗo? Yare aka sauya abin da ya dalmiyar da ita. Juyi ta ta gyaran kwanciyarta, sannan ta lumshe ido cike da fargaba. Ina za ta iya zaman kishi da wannan Indiyan Nijar ɗin? Ai kawai gwanda ta ban mata. Manne da juna suka kwana duk da tana jin tsananin kunyarsa. Asuba tana yi soma shafa sumar kanta da ta gama tarwatsewa a wuri ɗaya. Gashi tana da sauran danshi. A hankali ta buɗe idonta, sai dai ba za su ga juna sosai ba tun da gari bai gama wayewa ba. Ba musu ta miƙe tare da yin miƙa mai ƙarfi, ta soma ƙoƙarin gyara zarar rigarta da ake kullewa da Ali ya balle ta na tana bacci. Tare suka yi sallah, sannan suka yi addu'a mai tsayi har gari ya waye haske ya bayyana. Tambayoyi akan addini ta sha su, sai dai Malam Ali ya fahimci kanshi zai kulle. Ya sanya ya haƙura ya ƙyale ta. A hanyarsa na zuwa Kaduna kuwa, karatun Alƙur'ani mai girma suke yi. Idan ta janyo aya ya ƙarasa, ko ina ya ɗauko ta ƙarasa. Suna yi suna murmushi. Ta albashi da ilimi sai ta ga saɓanin tunaninta. Don kuwa ƙarshe ƙarshe ma sai da ta kakare saboda ya zurfafa, ya ƙure haddata. Dama 47 ne a kanta, shi kuwa ya kai 50, don ma ya daina ya manta da yawa. Duk wanda ya kakare ɗan uwansa ke tashin sa yana dariya, a haka suka isa garin. Yanayin garin ya ƙayatar da ita sosai, kun ko ina ta da kallo har suka isa wani ƙayataccen gidan cin abinci. Sai da ya fakin sannan ya ce, "Baby, mu je ki ci abinci. Na san ma yanzu cikin ki ya fara ambata Alhaji Ciroma ko?" Murmushi ta sannan ta ce, "Ina da saurin gane abu, ba yaban kai nake ba. Kaga yanzu a cikin watanni 3 da buɗewar ido na fara iya karatun Hausa. So nake ka koya min da Turanci. Kalli yanzu rubutun gidan abincin nan ya ƙayatar, amma in za ka kashe ni ba zan iya karantawa ba." Murmushi ya sannan ya ce, "Baki da matsala, yau ɗin nan za mu fara ma." Murmushi ta sannan ta ce, "Yau tuwo miya angushi zan ci. Ka kai ni wurin da ba mutane sosai, ina jin kunya." Kallon nutsuwa ya mata sannan ya ce, "Ba za ki ci abinci a cikin mutane ba ma, idan kina ciwon abu kin fi kyau." Kallon sa take da tunanin menene ma'anar kalmar chewing. Sai ta ce, "Me chewing?" Sai ta ce, "Me chewing ɗin?" Lakuce hancin ta ‘yar ƙauye. Na ce, "Idan kina tuna abu kina ci kin fi kyau." Murmushi ta saka masa, "Tauna abu ko cin abu shine chewing ɗin?" Sake tambayar sa. "Eh, amma chewing zaki ce ba chewing ba." Ba ta yi magana ba ta balle murfin motar, shi ma haka suka fito. Sai da suka zauna cin abincin sannan ta kalli lemon da ya buɗe. Ta kurɓa ta ce, "Kai ma idan kana chewing abu ka fi kyau. Yanzu da kake chewing lemon na baka ganka ba." Bata ƙarasa magana ba ya wanke wurin da lemon bakinsa saboda yadda ya kasa haɗiye dariyarsa. Tsororotai tana kallon sa. Sai da ya tsage ta ya saka tissue ya goge jikinsa, dama juya ya gudun kada ya ɓata wurin. Sannan ya kalle ta. Har lokacin dariya yake idan shi har da hawaye ya ce, "Ke yar ƙauye ce fa. Kurɓar lemo kawai ne, ana ce da kurɓa da Turanci sip. Act ɗin kuma shine sipping." Ba da fuska ta yi, "Shine kake min dariya don kawai na yi kuskure? Ai gobe ban ƙara koyon Turancin ma." Rarrashin ta so mai ta sako, sannan suka ci abincin suka je yawon ganin gari. Ba sa wannan park ɗin ba sa wancan. Sai wajejen 9 suka ludo kaji suka nufi otal. Kwanan su 4 a Kedi suka soma shirin dawowa gida. Ba laifi sun ci uwar sabada, an hau gajimare an sauko an yi lilo iya lilo. Gaba ɗaya Ali ya gama ɓata baɗo, ya ma gama zare mata kunyar da aka bayar shawarar ya saka mata, sannan ya mayar da zolayar ta abincinsa. Ko da wani lokaci a cikin zolayar juna suke. Kwalin wayar da ya ɗora a cinye da ta da kallo, sannan ta kalle shi cikin nutsuwa. "Ya Ali, wannan fa?" Murmushi ya sannan ya ce, "Kukan da yake min a gado nake son ko mama ta rake ta yi min irinsa a waya haɗaɗɗiya, shi yasa na saya miki." Sauke numfashi ta ce, "Amma kuɗin da yawa, 850,000, haba ya Ali." Ɗan gajeren tsaki ya ja sannan ya yi rabas, tare da ɗora wani case a kusa da wayar ya ce, "Wannan naki ne, ki kula da shi sosai, kuɗinsa zai kai 2,500,000. Sarƙar gwal ce." Kallon mamaki ta bishi da shi sannan ta ce, "Duk wannan na meye wai? Kalli but da ita cike da suturu da abubuwan da ka siya min, bai yi yawa ba kuwa?" Sai da ya ɗan nisa sannan ya ce, "Raina ma fansa ne a gare ki baby na. Ni ɗin ma na zama naki bari abin da ke mallaki na. Ina so ki sani duk abin da na miki saboda akwai ne, idan babu sai dai mu haƙura." Kwantar da kanta ta yi a saman kafaɗarsa yana tuƙin. Shi ko ya riƙe sitiyarin motar da hannu ɗaya, ya sakalo hannunsa ɗaya ya rungumo ta gaba ɗaya sai godiya take masa. Bayan kwana 2, gaba ɗaya gyaran gidan ake da girke-girke saboda tarayyar mai gidan da ke shirin dawowa daga Nijar. Uban gayya ma yau murna ta hana shi sukuni, don ko ba shakka yana so ya ga matar shi. Sanda suka iso ko abinci ba da ci ba sai da ya saka ta wankan jiƙa gashi. Sannan ranta ya mata sanyi ganin cewa tabbas ya zaƙu akan ya ganta. A ɓangaren Fatima kuwa, takaicin da Ali ya bata ba a magana, saboda a gaban kowa ya rungume zuwa har da wani ɗaga ta. Kuma tunda ta dawo bai kuma neman ta ba har dare. Zuwa wurin 8 tana kwanciyar riƙe da waya a hannu, kiran wayar shi ya shigo mata. Ɗagawa ta yi a jagule ta ce, "Assalamu alaikum." Sauke wannan nauyin numfashi sannan ya ce, "Ki zo, ina mota ina jiran ki." Cikin takaici ta ce, "Saboda me zan zo? Ba matarka ta zo ba?" Numfashi ya sauke, "Ina jiran ki." Ya katse kiran tare da resting bayansa akan seat na motar. Hijab ta zumbuɗo ta fito tana ƙunƙuni tamkar wata ƙaramar yarinya. Sai ne tare ta, "Anti, na zaki je?" Shafa kanshi ta yi, "Ka je wurin Momi, sako kawai zan karɓo in dawo. Momi bacci take, ta ce kar wanda ya tashe ta ma."
Kai ma ka je ka kwanta, ka ji? Ba musu ya juya, ita kuma ta fito waje. Kai tsaye gaban motar ta balle ta zauna, sannan ta turo baki. Rungumo kafaɗinta ya sannan ya ce, "Baby, menene kuma?" Cinye jikinta ta yi sannan ta ce, "Zuma ta dawo, ina ruwan wata baby." Murmushi ya sannan ya kuma rugota. Nan da nan ya cusa kan shi a ƙirjinta ya soma shinshinarta. "Baby, na tuba, ki gafarce ni, na san ban kyauta ba." Jan numfashi ta idan matsalar ita tana da ƙarfin sha'awa, in dai Ali zai raɓe ta, babu shakka nan da nan za ta yi laushi. Dama kuma rigar bacci ce kawai a cikin wannan dogon hijabin, don haka bai sha wahalar samun access ta manya-manyan dukiyar fulaninta ba. Ya soma wasan caɓal da su da forehead ɗinsa. Janye cikin ta daga nasa sannan ta ce, "Ba laifin da kama, kawai ka tsane ni ne yau." Kamo ta yi gaba ɗaya, "Ban isa ba ranki ya daɗe. Idan akwai ranar da zan tsani kaina, to akwai ranar da zan tsane ki. Ki fa jinin jikina ce. Gaba ɗaya bugun zuciyata ke ce shi, akan me kike irin wannan farcin?" Kawai kuka ta fashe da shi, "Yanzu ya zan yi bacci yau? Ta yaya zan iya bacci bayan ka saba min?" Dan kallon ta yi, "Da me kika saba?" "Ba komai, zan je na kwanta." Dare yayi kuma yi, ki haƙuri, zuwa ranar da kwana 3 za su wuce ita da yayarta za ta je check up. Mota ɗaya za ta yi. Idan ta tafi da kwana 3, mu ma Abuja za mu tafi mu sha madara abinmu. Mu yi ta kuka muna lilo. Shiru ta yi, zuciya tana mata zafi. Kina haka za ta dawo da ɓoyayyen aure? Haka za ta dawo da kewar mijinta a duk sanda kishiyarta take kusa? Cikin rashin kuzari ta ce, "Zan je na kwanta, kaji?" Ya fahimci wannan ba zai mata maganin damuwarta ba, ya sanya ya mata sallama kawai ta tafi. Wuraren 11 na dare wannan rana ya shiga ɗakinta. Gaba ɗaya ya rasa sukuni, banda tausayinta ba abin da yake. Shi da yake namiji ya shiga damuwa. Ya tabbatar karatuttukan da ya zube akan ta dole ta nemi yin bitarsa akan kari. Yana tausayinta akan komai ma. Akan gadon ya zauna, ita kuwa dama ba bacci take ba, nan da nan ta nemi kurma masa ihu. Da sauri ya riko ta a hankali ya ce, "Baby, Ali ne fa." Sauke numfashi ta sannan ta ce, "Amma me ya kawo ka?" Bai tsaya ɓata lokaci ba ya haɗe bakinsa da nata. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 7 na safe. Ba shi ba ta baɗa ta shiga rikici, don bata san da yaya Ali zai fita waje ba. Ba ma wannan ba, yaya zai da Zuwaira, don kuwa tabbas tana can yanzu tana jiran dawowarsa. Kallon yanayin Fatima ya yi dariya tare da miƙewa, sai da ya sallah da addu'o'i sannan ya miƙe. "Ki shirya, an jima da ƙarfe 11 na safe Awal zai kai ki wani wuri." Kallonsa ta yi, "Ya na hankalinka a kwance ne wai?" Ɗauke kansa ya so mu tafiya. "Kwartanci na zo da hankalina zai tashi?" Bata ce masa komai ba har ya fita. Ta ƙofar falon sai ya koma ya shiga. Duk su Baraka wanda ya ga yadda shi ba wanda ya amsa, sai gyaɗa kai kurum. Zama ya a kujerar falo ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana danna wayarsa. Da sallama ta shigo falon, ta zo ta zauna a kusa da shi sannan ta ce, "Barka da safiya ya Ali, fatan ka tashi lafiya." Lafiya lau ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Cikin damuwa ta ce, "Wallahi ban san sanda ka tashe ni ba. Na gaya maka ina daina wannan shirma. Gajiya ne kawai a tattare da ni jiya. Kuma tun 6:30 na farka sai na ga har ka wuce masallaci, ina ta jiran dawowa ka sai yanzu ka shigo." Kallon nutsuwa ya mata, yana so ya gano wani abin, ganin bata fahimci komai bai sanya ya ce, "Ba damuwa, ya gajiya?" Murmushi ta yi, "Ai duk kai ne ka ƙara saukan min da gajiya." Sauke gaba sai sannan ya gincira bayansa da kujera ya ce, "Go and get me coffee, please. Me zafi nake so amma." Miƙewa ta saboda yanayinsa ya kashe mata jiki. Shi kuwa tana shiga kicin ya dafe ƙirjinsa tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Wato dai yayi arziki, shi da kanshi ya san bai kyauta ba. Bai je da niyyar kwana ba sam, so yayi kawai idan ta yi bacci ya zame jikinsa ya gudu. Ya rasa ya aka yi bacci a wurin shi ma. Kicin ya same ta ya rungume ta ta baya sannan ya ce, "Honey, kaina ke ciwo sosai fa." Hannu ta kai ta shafi sajensa sannan ta ce, "Shi ne kake taɓa dare sannu kaji? Ciwon kai ba daɗi." Narkewa yayi, "Ki zo ki kama min kaina mana." Murmushi ta sannan ta ce, "Wai babu yadda za a yi mu tafiyan nan a tare?" Numfashi ya sauke, "Wani kin ga ban shirya ba ne. Akwai sabgogi a gabana, ni ɗan kasuwa ne kin sani. Da kin ce kina so mu tafi tare, babu shakka da na raka ki. Idan kuma ya zama dole sai an mun surgery ɗin fa? Babu abin da zai dakatar da ni daga zuwa idan har hakan ta kasance, duk da bana fata." Murmushi ta sakan masa, "One month zami, saboda haka idan ka samu lokaci ka ziyarce ni." Jinjina mata kai yayi sannan ya ce, "Yaushe za ku tafi Abuja?" Kallon sa ta yi sannan ta ce, "Za mu tafi ya Ali. Ba gani za ka raka ni airport ɗin ba?" Murmushi ya ƙaƙaro sannan ya ce, "Eh, haka ne. Ina nufin tafiya ku nan da kwana 2, gobe za ku ce Abuja kenan." "Eh, amma kai mana booking flight, na gaji da yawo a mota." "Ba damuwa, zan yi insha Allah. Akwai ma wani abin da zan yi a Abuja, gwara in tsaya in ga fitar kayan kawai." "Allah ya taimaka. Ɗazu na ga kamun transfer 2 million, amma ai akwai kuɗi a hannuna." Murmushi ya sannan ya ce, "Kuɗin ki daban, nawa daban. Haƙƙi ne a kaina duk wani abu da ya shafi lafiyar ki in ɗauki nauyin shi. Na tabbatar ba za su ishe ki yin komai ba. Amma kuɗi ne ya ɗan yanke a hannuna sai na business. Zuwa gobe ma zan tura miki miliyan 3 insha Allah. Kawai kuma addu'a yanda harkoki suka buɗe a yanzu su yi ta bunƙasa, shikenan fa." Murmushi ta sakan masa, "Na gode, na gode sosai da kulawarka a kaina. Na gode sosai da soyayyarka a kaina honey, Allah ya ƙara buɗi." Wuraren ƙarfe 11 kuwa ta shirya tsaf, ta sha ado sai ƙamshi take yi. Baraka na ta zolayar ta akan ta faɗa soyayya bata kula ba. Sai da ta je ƙofa sannan ta ce, "Wannan hijabin da aka zira na me?" Murmushi dai sannan ta ce, "Baya son mayafi Baraka, ya zan yi da shi? Amma ai matarsa tana sakawa."
Murmushi ta sannan ta ce, "Can tsakaninsu." Ta yi gaba, Barka ta dinga dariya saboda ita kanta Fatima masifaffen kishi ne da ita. A wajen gate ta karo da Zuzu, inda ta ga yadda ita a daƙile. Ta amsa tana mata wani kallo sannan ta ce, "Ina zaki je?" Fatima tamkar za ta kurma ihu ta juyo ta ce, "Wankin gashi zan je." Yaran tsayuwar ta sannan ta ce, "Amma Fatima, baki gaya min ba aiko? Ko kuma shi yayin naki kin sanan masa?" Fuskar ta shafa kaɗan sannan ta ce, "Ba hanyar da zan bi na je part ɗinki, amma shi na masa waya, shi ya ce ma direba ya kai ni." Jinjina kai ta sannan ta ce, "Ba damuwa, zo ki karɓa to." Takawa kusa da ita ta sannan ta ciro 5,000 ta bata. Bata karɓa ba ta ce, "Anti, yaya ya bani kuɗi fa." Bata fuska ta yi, "Me amfani na a gidan to? Idan dai har a ce kuɗin wankin gashi ma sai kun karɓa a hannunsa, ai ba ku mun adalci ba. Duk abin da kuke so ku tambaye ni kai tsaye. Idan ya fi ƙarfi na zan gaya masa ya bayar a baki." Hannu biyu ta sa ta karɓa sannan ta ce, "Ki yi haƙuri anti, zan mayar masa da nasan, Allah ya saka da alkhairi." Hannunta Zuwaira ta kalla, da mamaki ta mai da dubanta akan fuskarta. "Wannan wayar fa?" Ita ɗin ma kallon wayar hannun ta yi sannan ta ce, "Eh, nawa ne, yaya ne ya siya min." Ina kuɗin wayar ta yi, amma anya ya Ali na da hankali kuwa? Ta ayyana a ranta, a sarari sai ta ƙaƙalo murmushi. Lalle yayan nan yana ji da ke. Wannan zuƙeƙiyar waya bata miki yawa ba. Murmushi ta sannan ta ce, "Anti, zan wuce to." Jinjina kai ta yi, "Allah ya tsare, idan kin kammala ki waiwayi gida da wuri." Gida kai kawai ta juya ta faɗa motar da direba ke jiranta. Tana shiga wayar da ta soma ringing ta ɗaga. "Kun kamo hanya?" "Eh, yanzu muke barin harabar gidan." Jinjina kai, "Okay, ina jiran ki." Murmushi ta kife wayar, Allah akwai wayo. Zuwaira ta shiru tana iya abubuwa da yawa a ranta bayan shigar ta motar. Kamshin turaren da ke jikin yarinyar nan kuɗinsa zai haura 50,000. Wai me ke faruwa ne? Bata tsawwala ba, ta kama hanya kawai. Ta yi mamakin ganin sa a wani matsakaicin gida mai kyau. A harabar gidan suka tarar da Ali. Shi ne ya mata iso zuwa cikin gidan. Kallon juna suka yi sannan suka isa bedroom ɗin, ya kafe ta da ido yana murmushi. "Ina ne nan?" Ta wurgo masa tambaya, yana murmushi ya ce, "Nan ɗin gidana ne da nake ajiye baƙi." Jinjina kai ta yi sannan ta ce, "Tom, na haɗu da matarka da zan fito. Ta ce ina za ni, na ce gyaran gashi. Ina ta faɗa akan ban tambaye ta izinin fita ba. Kuma me yasa ma na karɓi kuɗi a hannunka bayan tana nan? Ta ce in zan fita ita zan ke tambaya. Kuma abin kuɗi in tambaye ta sai idan ya fi ƙarfinta za ta karɓo min aurenka. A taƙaice dai kaga ba a buƙatar ina doguwar hulɗa da kai." Murmushi ya sannan ya ce, "Ai tafiya za mu tare da ita gobe, shi yasa na ce ki zo nan yau in huta ina ta kallon ki. Zan dafa miki noodles." Murmushi ta sakan masa, "Ba ka ce za mu je tare ba ni ma?" Ɗan taɓe baki, "Na fasa da ki." Shiru kawai tai tana kallon sa, daga bisani ta cire hijab ɗin. Riga ne da wando a jikinta sun mata shegen kyau. Ta zare ribbon ɗin kanta, nan da nan dogon suma kanta ya baje. Sannan ta gyara zamanta akan gadon ta ce, "Ina noodles ɗin? Ban karya ba." Dariya ya ce, "Zo in baki madara tukunna." Janyewa tai tana dariya, ga kai kasuwa. Janyo da ya suka faɗa kwance akan gadon suna dariya. An ƙara ɗora Zuwaira akan magunguna tana shirin dawowa. Amma sun zuciyar nan ta wannan ramin sai girma yake ƙarawa. An ba ta watanni 6 ta dawo. Idan babu wani cigaba za a yi mata aiki kawai. An sha angwanci don kusan kwanakin su 17 a Abuja, sai dai sun dawo gida saboda Fatima jiki ya ƙi daɗi sam. Haka kullum amai take da kasala, ga yawan son ƙamshin jikin Oga Ali. Muddin ba shi ta shaƙa ba ta iya bacci. Ta ce wani sabon iskanci. Ali ya yi su je asibiti ta ƙi yadda har ya ɗauki fushi da ita. Ana wannan badaran Zuwaira ta duro ƙasar. Ali na ta jin tausayin matarsa tunda ta iso gidan yake manne da ita, gaba ɗaya yayi kewarta. A falo da kanshi yake bata fruits a baki da fork a hannun shi. Murmushi ta saka masa sannan ta ce, "Ka yi haske sosai kuma ka ƙara jiki. Sanda bana nan me kake ci?" Murmushi shi ma ya sannan ya ce, "Tunanin ki nake ci." Dariya suka yi a tare sannan ya ƙara ɗauko abarba ya nufi bakinta da shi. Wangale bakinta ta ya saka mata, yana shirin zara spoon ɗin a bakinta saboda suka shigo tare da Baraka, ɗauke da trays na abinci a hannunsu. Kawar da kai Fatima daga duban su ta sunne kanta ƙasa. Yanayin da suke zaune ya bata haushi matuƙa. Zama ta yi bayan ta tire tire ɗin hannunta, ta kalli Zuwaira sannan ta ce, "Mummy, ya hanya, fatan an dawo lafiya." Ƙare mata kallo Zuwaira ta sannan ta ce, "Lafiya lau, ya na same ku?" "Muna lafiya, ya lafiyar jiki kuma?" "An gode Allah baɗo. Me aka kawo min?" Murmushin yaƙi baɗo ta sannan ta ce, "Abinci ne. Allah ya sa za ki iya ci." Hannu ta kai ta buɗe ɗaya kulle sannan ta ja numfashi. "Masha Allah, sannan ku da ƙoƙari." Da sauri ta toshe hancin ta jin karnin kifi sannan ta miƙe da sauri ta yi waje. Amma duk ƙoƙarin da bata ƙarasa toilet ba ta fara kilayo amai. Sai da ta kusan zare 'yan hanjinta sannan a wahala ta ƙarasa ɗakin ta tare da kwanciya. Ba da mata ji karnin kifi ko da babban ƙwai ko soyayye sai amai. Wai me ke damunta ne haka? Baraka ce ta kakkamta wurin sannan ta miƙe cike da damuwa zuwa inda take. A kusa da ita ta zauna sannan ta ce, "Anti dan Allah ki daure ki je asibitin nan. Wallahi wannan aman zai iya galabaitar da ke. Kin ga yanzu ba kamar da ba ne ba. Idan kika biyo ya almatarsa ba inda za ta ƙara zuwa. Shi ya fahimci matsalar ki, ke ba abin da kika fahimta." Ya matsa fuskar ta sannan ta ce, "Ki je ki ce masa dan Allah ya zo." Ware ido Barka ta sannan ta ce, "Ni na isa anti. Dan Allah ki haƙuri har ya zo da kanshi. Wallahi dai ba daɗi, kin sani na tare da matarsa." Lumshe idan ta sannan ta ce, "Ba komai, ki je ki haɗa min Lipton da Nescafe dan Allah." Cikin tausayinta ta miƙe sannan ta fita.
Ali bai neme ta ba sai dare ya shigo ɗakin, ko da ya zo ta gama galabaita, ba abin da take banda amai. Ko me za ta ci sai amai. Dama in dai za ta shaki kamshin kifi to wuni cir a wahala za ta yi shi. A wahala ta dago ido ta kalle shi. So take ta nuna fushinta akan rashin neman ta ko da a waya ne, amma kamshin su kansa kawai ke warkar mata da wannan jarabar. Inda kika san muhimmancin zaki ya ga danyen nama, haka ta murgina daga kwancin da take. Ta miƙe tare da yi wa kanta masauki a cikin kirjinsa. Hancinta ta kai wurin wuyansa, da sauri zare ta a jikinsa tare da janyewa ya zaunar da ita ya ja baya. Sallama Zuwaira ce ta ankarar da ita dalilin yin hakan da yayi. Wani ya wuta hadiya tare da limshe idanta. Kusa da ita Zuwaira ta zauna sannan ta ce tana kallanta. Yanzu nan yayin ki yake faɗa min, nace zo mu duba ki har ma kuna shirin kwanciya. Wani kululun bakin ciki ta haɗiye jin cewa ba ma zuwan kansa ba ne ba. Sannan ta kalle ta tace, ai na ma samu sauƙi sosai anti. Da kin kwanta a biki har zuwa safiya duk rabu da gajiya, kun yi tafiya mai nisa. Murmushi ta sannan ta ce, an ce kin fi sati 3 ba kya jin daɗi. Ni na kasa gane wannan ciwon sai kiba kike amma ba lafiya. Allah ya baki lafiya. Da safe Baraka za ta raka ki asibiti gaskiya. Ina ga malaria ce ke damun ki. Bata ce mata komai ba dan haushi. Honey mu je ko? Kai tsaye ka kafe mu da ido me kake tunani haka? Dan ɗage gidansa ɗaya tare da cewa ba komai kawai tunani nake idan muka bar ta har safiya za ta sha wahala. Ko zan kai ta asibitin ne yanzu? Wayar hannunta ta kalla sannan ta ce, a to za mu iya yin hakan gaskiya. Sai dai fa honey tun da dawo baka banni na huta ba bacci sosai nake ji. Ko za ku je tare da Baraka? Shiru ya sai can ya ce, a yanzu ma saboda duk direbobin sun tashi aiki ne da sun je tare da Baraka. Amma ba damuwa ki huta kin ji, bara zan kai su. Kallon takeici Fatima ta yi masa kafin ta ce, ni fa ba inda zan je gaskiya, ai na faɗa ta zazzaɓi ne duk shekara ina yin irin shi. Da kanshi zai tafi ba sai na je asibiti ba. Wani haɗa gidan sama da ta ƙasa yi kafin ya ce, wa kika ji ya tambayi ra'ayinki a nan? Dalla malama ki tashi ki nemi hijabi mu tafi. Turo baki ta sanan ta juyar da kai gefe, har cikin zuciyarta ba za ta iya zuwa wani asibiti ba. Kawai zuwa za ta yi su mata zancen allura, ina za ta iya? Zuwaira na miƙewa ta ce, ba za ki tashi ku tafi. Yayin kina magana kina mayarwa me yasa ba kiya ji? Ba ta so Zuwaira ta fahimci wani abin, ya sanya ta miƙe tana layi ta zare hijabin sallarta, ta yi hanyar waje suka rufa mata baya. A falon da ta zauna, Zuwaira ta ƙara ƙarewa falon kallo. Wannan dukiyar da Ali yake narkarwa a faɗin Fatima ya zama hauka. Yaya zai zauna ba shi da aiki sai hidimta mata? Yanzu ita tana matsayin budurwa da wannan shagali? In ta tashi aure wanne za a mata kenan? Tana isa tsakar gidan ta kuma jin warin kifi ai sai amai. Kafin Ali ya ɗauko ki ya nemo Baraka ta kasa ya tsugunna ta zube akan gwiwoyinta. Kai har ma ta kai ƙasa warwas. Bayan ya kira Baraka ya dawo, dama backyard ne da su. A nan ya tattata tana yunƙurin wani aman ba komai a cikinta. Da hanzari ya ɗaga ta amma ya kasa ma cewa komai. Suna haka Baraka ta ƙaraso, tana jin warin kifi ta tabbatar matsalar kenan. Me yasa aka saka kai kifin a wurin a maimakon a kai wa karnuka? Da sauri ta ƙaraso wurin tare da dukawa. Yallaɓai karnin kifin nan ne ke saka ta amai fa. Idan ban bar nan wurin ba haka za ta yi ta aman. Daga ta kurme suka nufi mota cikin sassarfa. Tuƙin kawai yake amma hankalinsa kacokam yana kanta har suka isa asibiti mafi kusa. Ruwa aka fara ɗora mata sannan kowane taimako ya biyo baya. Bayan gwaje-gwaje aka tabbatar shiga ciki ne da ita har na tsawon sati 5 da kwanaki. Murna a wurin ya Ali ba a magana duk da yana tausayawa ciwonta. Tunda likitan ya ce sai ta kai 3 months za ta daina wannan laulayi, sai dai a yi ta maneji. Haka ta kwana 4 a asibiti zuwa rana kallon malaria ke damunta. Wannan karan cikin baɗa ya riga da ya danno kai bilhaƙi. Ga yawan bacci ga mugun cin tsiya ga kuma kasala ba abin da take iya yi. Tana ji dai tana gani ita da mijinta sai kallo. Sai dai sati 2 bata saka Zuwaira a idonta ba saboda ita kullum tana ɗaki ita ko ba neman ta take ba. Yau tana zaune a backyard ita da Hajju ana mata kwaɗon zogale. Sai zare zogalen take kafin a haɗa. Zuwaira ce tare da Ali suka zagayo bayan dama ana magana gyaran gidan ne. Kallon Fatima ta yi saboda ta fi sati 3 ba su haɗu ba. Duban da ta mayar zuwa ga Ali sannan ta ce, dama Fatima tana gidan nan ne? Ai na sa ta yi tafiya ne saboda har na manta kalan muryarta. Kaf gidan nan kowa yana zuwa gidan ne amma ban da Fatima. Da ina ji muryarta tare da yara amma yanzu san bana jin ɗuriyarta. Kallon Baddahi, shi din ma yau satinsa ɗaya na wasan ɓuya da ita. Ba kuma ta ɗaga wayarsa saboda kawai ya daina fita da ita. Kuma ayyuka ne suka yi masa yawa. Fatima me yasa baki zuwa ga yadda antinki? Kallon su kawai ta su duka amma babu wanda ta ce wa shi kanka. Hajji ce ta ce lafiya ce bata ishe ta ba Hajiya, a yi mata uzuri dan Allah. Miƙewa Baɗa ta yi abin da ya bayyana da fitowar matashin cikin jikinta sannan ta ce Hajiya idan kin idan ina ɗaki na gaji da zaman nan. Kallo Zuwaira ta bi ta da shi ganin Ali bai ce komai ba sannan ta ce ya Ali kaga abin da na gani kuwa? Lumshe idan shi ya san da gayya Baɗa ta yi wannan. Ta sha faɗa masa ta gaji da wannan wahalar ta ɓoye-ɓoye sannan a hankali ya ce ki haƙuri ta miki rashin kunya zan mata faɗa zan kuma turo ta ta baki haƙuri. Kallo ta mayar kan Hajjo. Hajjo ba kun ci wannan yare ba ta da lafiya ba? Bar ku da kuke tsofaffi ba ku ga ciki a jikinta ba kuke nufi? Da sauri Hajjo ta kalli Ali sannan ta ce wani irin ciki kuma? Ali ne ya karɓe zancen da cewa wannan wani irin magana ne haka wai? Kanki ɗaya kuwa? Hajjo ta ƙara kallo sannan ta ce ko da a ce na cikin na tabbata kaga wancan cikin na jikin yarinyar can kuma ya tasa ni ba makauniya bace da ido na kuma na san me nake bari a rena wayo na wayo. Juyawa kurin yayi ba gurin ba tare da ya kuma yin magana ba. Ita ma wucewa ta faɗin Fatima ta sami ta zaune a falo akan kujera ta dafe kai. Hannun da ta dafe kan da shi ta sauke da ƙarfi sannan ta ce, "Ke Fatima, ciki ne a jikinki ko me?" Cikin takaici Baɗa ta ce, "Ban gane ba." A hasale ta ce, "Ban fahimci ba ki gane ba. Wannan tutsin da cikin ke nace na menene? Cikin shege kika yi?"
Miƙewa Fatima ta yi ita ma a fusace, sannan ta ce, "Ciki ke tambaya ta ko na shege ne? To ciki ne da ni ya shafe watanni 4 baya. Kuma idan ubansa yake nema ki ciki, tambayi mijinki waye uban cikin da ke cikin Fatima. Amma ni ciki na ba shege ba ne da ubansa." Fatima, kanki tsaye ke faɗa min kin yi shege? Saki ta ja sannan ta ce, "Uban shege ne ba shege ba." Tana kaiwa nan ta juya. Abin da ya harzuka Zuwaira, ta yi azamar tuzgo da ta watsa ta a tiles da ke tsakiyar wurin. Nan da nan ta sume a wurin, ko motsi ba ta yi ba. Hakan kuwa ya faru ne daidai da shigowar Baraka da Azima mai aiki a falo. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.